Jama'a, an mutunta ku? Ku tafa ma mutum. So, wannan wani part ne. Bayan ka buɗe account ka samu kuɗi, ka sai da data ka samu kuɗi. Kuma duk wanda ka buɗe ma account, duk wanda ka buɗe ma account, in ya sa kuɗi ya yi transfer, Moniepoint za ta baka naira. Da ya yi transfer, Moniepoint za ta baka naira. In ka samu mutanen da suna da 'yan kasuwa ne, ba su da sana'a sai kasuwanci, tura kuɗi da an sa kuɗi da turawa. Ka buɗe mutum 10, ba su tura mutum 10 kuɗi ga yini. Kuɗi sau 10. 4 times 10. 40, right? 40 times 10. 400. In a day. Ba ka yi komai ba, kana can kana kwana. Saboda ɗai ka buɗe wasu account. Saboda ɗai ka buɗe.
Malam Hussein, wanda na tabbata ko kwance kuɗi na shigowa wurin sannan kuma ko wanda ya san cewa lallai alhamdulillah tabarakallah masha Allah. Na wannan kamfani mai albarka wanda ka ɗaya ₦5, ₦10, ₦2, kada ku rena su. Duk wanda kuma yana sai da kati, abin da ya ci riba ɗan kaɗan ne. Amma ɗaya ɗauki abu ne da serious, wallahi Allah zai taimake shi kuma za ku sha mamaki. Za ku shi da shago naira da naira ba za mu rena ta ba, kada ku rena ta. Sannan bayan ina riƙa sai na yi ƙoƙari na ci to bari in kuma makaranta in ƙaro karatu. Bayan ma Mahmudu ya haɗe ana cewa bayan iya na saba da kashe kuɗi na saba. Na ce a'a, dukiya ba ta zama ba ilimi. Na je Nora na ce a ban ND1, aka ce a'a, sai dai a ban PND. Na ce na ja na zanna na yi ND, ND, ND1, ND2 na ƙare. Ina dawowa ɗan shekara guda, Allah ya rabu da Malam Musa, ya ce kamata ya yi in koma poli ƙaura in ƙaro karatu. Saboda ni diploma a ranar abu ce zan samu challenge nan gaba. Ka ga diploma kai ba na yau ba. Amma still dai ko a arewa ka riƙa ko da ɗaya HND ne ko digiri. Kaɗan ƙarami kenan ne karatun da aka yanzu diploma ba ta komai. Na ce ba matsala, Allah ya taimake ni, ya taimake ni, ya an ƙara karatu. To ina kira gare ku wanda duk Allah ya ba wannan biyu ɗin Allah ya sa to kada wai ya yi ƙoƙari ya ƙara ilimi. In ya da ilimi ya ƙara expanding ɗin business. Wallahi business ba abin da ya kai shi. Sannan ina so in tabbatar muku abin da mun kai grant na wannan farko 50,000 50,000 za a ba kowa POS da dubu hamsin. Masana sun ba ni shawara, sun ce raba kuɗin nan biyu, ka ba da POS da 25,000. Je ka zagaya bayan wata 2 ka ga waya nake. Wani wani shi ke nan ya ci banza. Kuma ni ina da yaƙini in Allah ya yarda fiye da rabi nan wurin ɗaukar sana'a sai sun zauna in Allah ya yarda. Ni na san abin da a hannuna kuma na san mutane mutane ne masu daraja kuma waɗanda ke da sana'a da waɗanda ba za su rena ka. POS da ne bai hana ka zuwa boko, bai hana ka zuwa ko'ina, bai hana ka sana'a, bai hana ka aikin ƙari in ma aikin ƙari yake. In ma kana makaranta kana control za a turo mu kuɗi sai a ce to wa ka da POS wani da POS a je wasu da zuwa naira 5, naira naira.
Ya sani, amma Amina Lawali nake.
To me ya baki sha'awa na shiga wannan sana'a, wata sana'a ce galibi maza an kasan suna ita, sana'a POS?
Ai shi kasuwanci ne kuma bai da abu na a ce mace namiji wai kowa kamar sana'ar maza ce a ce mata ba za su iya ba. Wannan kaga ba wannan ba ne ko ba gaskiya ba. Ita mace wadda ta
To ga shi ke ɗaya ce ciki mace, ya kike ji?
Wallahi ina jin daɗi ga rayuwata. Ina roƙon Ubangiji kuma zan dage zan ƙoƙarta har in yi wani ɗa namiji abun da kasuwanci ni kasuwanci ne ɗauke shi kuma taimakekeniya da izinin Ubangiji zan ba abun nan ɗin mai zan
Ba mara ɗakunya.
Zan ba mara ɗakunya, zan yi ƙoƙari sosai, alhamdulillah, insha Allah. Kai, ina godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya biya shi bukatocin shi na duniya da lahira. Allah ya taimaka, Allah ya ba sa. Na gode sosai, Allah ya saka ma wani.
Sunana Kasim Salisu, coordinator na North Tribe under Aliyu Mai Shinkafa Foundation. So muna nan ne mu zo mu wakilce.
Kana cikin waɗanda za su amfana.
Ina cikin waɗanda za su amfana.
To ya kaka ji yau?
To gaskiya na ji daɗi, kuma shi Honorable Yahaya Garba, Allah ya saka mashi da alheri. Sannan mu dama irin wannan abun muka so, cin gaba na matasa a cikin jiha, kuma mun ji daɗi ya sha yi abubuwa da dama tun da Allah ya bashi wannan kujera, and kuma mun ji daɗi, shi yasa muka doki alkawari da yadda Allah za mu yi tafiya da shi, kuma ba za mu ba shi goyon baya 100%.
Menene kiran ka a madadin waɗannan matasa da aka zaƙulo aka tallafa musu da wannan harka ta POS? Menene kiran ka gare su?
To kira na gare su shine su riƙe amana, sannan su riƙe sana'a da aka so a ba su POS din a kan shi, kuma ina tabbatar masu da yadda Allah, Allah zai kara daga su inda kamar Allah ya daga Honorable shi Yahaya Garba.
Irin farin ciki za ka nuna wa kasance ga
Gaskiya na ji daɗi kan wannan tallafi da Injiniya Yahaya Garba Yahaya ya bamu. Allah ya saka mai da alheri. Dan ya taimaka mana ta hanyar da za mu taimaka ma uwayenmu mu rage musu wasu lalurori haka, kamar ɗinkin sallah haka, kamar abinci, za mu ɗan rage musu wasu lalurori. Gaskiya muna godiya, mun gode, mun gode. Allah ya biya shi, Allah ya taya shi riƙo. Mun gode, mun gode, mun gode.
Matasa 'yan uwana, farko dai zan fara gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muna cikin waɗanda za su fara amfana da wannan tallafi na POS. Abu na biyu, zan kira ga matasa 'yan uwana su riƙe wannan abu kamar da suka ji tun daga tarihin shi founder na wannan program ɗin, to ina so da Allah su yi koyi da irin shi. Sannan abu na uku da nake so in ƙara musu da cewa duk wanda an ka ba wannan abu na kasuwanci, to tamkar an taimaki rayuwar shi ne. Kuma muna so da Allah duk wanda an ka ba ya yi nazari da feasibility study, abin da bature ke ce ma feasibility study, wuri mai kyau ko kuma mu ce location mai kyau domin gudanar da wannan kasuwanci.
Sunanka?
Sunana Sufiyanu Sani, wanda aka fi sani da Sufi.
Yawwa, gashi kana cikin matasan da aka zaƙulo za a koyar da su harka POS. Ya kake ji?
A gaskiya na yi murna, na yi farin ciki sosai na wannan dama da Allah ya sa mai girma Kantoma na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Injiniya Yahaya Garba ya bamu. Mu sani 'yan uwanmu matasa waɗanda suka amfana da wannan tallafi, akwai ɗimbin mutane waɗanda yau da za a kira mutane cewa su taho su anshi wannan fom a wannan wuri, da wurin da ma za mu shigo ba za mu samu ba. To don haka ya kamata mu yi amfani da wagga dama da muka samu, mu riƙe abun ga hannu bibbiyu. Insha Allahu wanga abu ba ƙaramin tsani ba ne mai girma ciyaman ya muna. Ya muna tsani wanda idan muka riƙe shi, Allah ɗaya san inda mutum zai kai. Mafi aksarin 'yan kasuwanmu da dama, wani da za ku tambaye shi da me ya fara kasuwanci, wallahi jari ne bai kai 20,000 ba. Ballantana yanzu ga za a ba mu POS kuma za a ba mu tallahi na kuɗi, waɗanda tallahin nan ba ma nan za a tsaya ba, zai dinga zazzagayawa lokaci bayan lokaci, wanda zai dinga diban waɗanda sun ka riƙe abun nan serious, kuma za a ci gaba da tallafa musu. Saboda haka ina kira ga 'yan uwanmu matasa waɗanda suka amfana ga wannan program da su riƙe abun ga hannu bibbiyu, su ɗauka cewa wani jari ne Allah ya sa suka samu, wanda dubban mutane suna can suna marari, suna shauƙi, suna ƙaunar su ga sun samu ba su samu ba. Muna godiya gare shi, Allah ya sa sauran ciyamoma su yi koyi da wanga ciyaman namu na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Allah ya taimaki wannan gwamnati tamu, ya taimaki gwamnatinsa, ya ba mu jagora, ya sa mu kasuwancin mu albarka. Kuma duk waɗanda suka amfana da wannan abu, Allah ya tsare musu, Allah ya sa sila arziki ce gare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.